Na yi sai can ban sake sanin me ya faru ba. Kawai sai muka ji murya da ƙarfi da addinin Musulunci, "Salamu alaikum," irin sallama da ƙarfi, muryan kato sai ka ji da addinin Musulunci. To wallahi ba zan ɓoye maka ba, daga wannan muryan da na ji ban sake sanin ina nake ba. Abunda na tashi naga kaina shine asibiti. To alaba a Egypt din, inda na tashi naga kaina sai a asibiti. Na tashi naga jami'an tsaro ne ko ta ina a kaina, ko ta ina. To jami'i da na farka sai wata wai therapy ne ko therapy irin wa'inda in ka shiga trauma suke maka maganganu, ita ne ta zo kaina take cewa, "You are safe, kina lafiya yanzu, kina asibiti ne, na san baki san me faru ba." Nace mata ni na ji murya, irin tana neman details. Nace na ji murya dai ka to ya mana sallama, ban sake sani ba. Shine ta bani details, tace ai daga wannan abun da ya faru dukkan mun zo mun same su, wa'insu daga cikin su sun mutu, wa'insu kuma suna da rai but sun kwanta unconscious. Nace to ya aka yi kuka gane abun da yake faruwa? Sai suka ce neighbors in wajen su suka yi alarming in su, dun sun ga ina irin abubuwan al'ajabi na faruwa a gida, sai alarming na mutane. To a sai mata so wanda na samu a ciki ita ne da ta ga abubuwa na ta faruwa suna ta faɗuwa, sai ta sake kowa, ta kukkunce kowa, ta bubuɗe ƙofa, tana neman taimako, tana ihu. Ni ma zaka san hanyar da zaka bi ba. A sai anguwa ne fa, anguwa ne cike da gidaje da mutane.
Amma ba san a gidan ba.
Amma ta ba san me ake ba, kuma ta bayan daji suke shigowa da mu. To sanadiyar mata so wannan dai da ta zauna, da yake ta san sirrin gidan, ta san ko ina, ita ta yi ala ba waya, ba ma samun waya, a sai ita ta samu waya a aljun wa'inda suka faɗi, ta ɗauka ta kira security agency. To kukutan mu kenan. Waye yayi muryan nan? Allahu alamu. Waye shi? Ban sani ba, har yau ban da wannan amsan. To sanadiyan kubutan mu kenan. In short, in yi briefly tun da gidan rediyo ne, wannan ne sanadiyan kuɓuta na a cikin ukuban nan. Amma part 2 na damuwa na ya fara again. Na bar Egypt, an dawo da ni Nigeria, aka yi bikin oyoyo na walima, aka sanar da abokan arziki.
Amma nake tana shekarar da kika dawo?
Wallahi ba zan iya tuna ba, dun ban ba na sanin komai. Na dawo, to na dawo ina ga da wata ɗaya da wayansu kwanaki sai na rasa ido na, ba na gani.
To yanzu gashi kina gani?
Ban tun da na samu lafiyan ko kai ido na bai sake yi ba, kuma ba ciwo na ji ba, amma sai aka zo aka ce watakila ukuban abubuwan da suka ta yi mana, watakila shi ya taba ni. Ido babu, na zamana inda ka san ina sanin me ake, but ba na gane nan me wani rayuwa nake yi, waye ni, ba na ganewa. Aka zo aka ta neman magani, aka ta neman magani. Allah yi wa sarki rahama, Allah kai haske a duk inda yake, Allah haskaka kabarin shi, Sarki Ado Bayero mai rasuwa. Baba, ba abun da zan iya cewa wannan sarki, mahaifi ne, uba ne nagari. Ya tsaya, yana daga cikin iyaye da suka tsaya tsayin daka suka nema mun lafiya. Ba inda bai kai ni ba, tabbas ina da shi. To shine yayi sanadiya, ba inda ba a kai ni ba a nemi magani, sai a ce doktoci sai su ba su ga komai ba. Ranan ana zaune, an dawo da ni, an cire ma gida irin zaton waraka, an bar wa Allah kawai komai, tunda shine mai kowa mai komai, zai kama mana mafita yanda muka sa a rai. Ina rayuwa na kawai a gida, wai sai suka sake jin the same wancan muryan.
Wanda daga
Muryan yawa, the same muryan ne aka ji. Sai aka ce, sai ya ce a duba tafin hannu na, za a ga kan rubutun Alkur'ani, a je a tofa min a ruwa in sha, in Allah ya da hauka ga rashin gani ne ya tafi. Aka ki, ka san iyayenmu suka ki, aka ta neman tambayan malamai, a yi ne kar a yi ne, a yi ne kar a yi ne, aka ta muhawara kusan sati 2, eh, ana tsoro. Kai Disamba ba mai rasuwa shi ya bada shawara, ya ce tunda ayan Alkur'ani mai girma ne, ku gwada wa yarinyar nan ku gani. Aka doka aka yi. A ranar da aka yi, Ubangiji ya kawo min iyaka.
Daga yi?
Daga yi. To har yanzu kuma sai dai in yi mura mura, dan ciwon kan, mura, irin zazzaɓi dai na mutane.
Kuma na ga kin ƙara ƙiba sanin da ne muke a shekaru 5 da suka wuce.
Samu lafiya ne. To haka fa. To bayan wannan samun lafiya na, sai ya kasance abun al'ajabi yana ta faruwa, sai na zama na baki na, ido na ya budu, hatta inda jini yake yawo a jikinka zan iya gani da ikon Allah. Sai ya zama na abun al'ajabi yana ta faruwa da ni. In na ganka, in asibiti aka je da ni ko an gaisuwa ko wani abu, zan ce ai ku yi wa wani kaza zai warke, a gwada kuma yayi. Haka fa abu ya fara nisa, ya fara nisa. To a taƙaice dai da haka na fara da manyan mu wa'inda ba sai na kira sunan su ba, su suka bani goyon baya, suka bani ƙarfin gwiwa, suka sa ni a direction, suka ce in ci gaba da yi tun da hanyar taimako ne kuma ba bata a ciki, tun da ayan Alkur'ani mai girma ne. To da haka na fara wannan taimako da nake yi.
Kafin mu tambayi kamar da me kike, shi wancan da kika ɗauke shi a matsayin mahaifi kuma shi
Yana kulle, yana kulle, kuma har yau yana da rai, amma da shi da gawa ɗaya ne. Allah na tuba, tunda kana raye a duniya ma baka da amfani, amma kuma ba a sake ka ba, kana kulle.
Yanzu bayan kin dawo, su baban ku duk sun san me ya faru kenan?
Sun sani, yana kulle. Ni karan kai shi kaina na je na gaishe shi sau biyu.
To shi ya baki mai addu'a ya warke ba?
Ya ta fama, abun da ya shuka ne yake. Ai yanzu ko aikin da nake yanzu, in mutum ya yi ma wani mugunta, ni na tashi zan ɗauki mugunta ne ya mayar wa mai shi. Ai ba wani wanda ya aike mutum mun mugunta.
Na gani a Kwanta Gora.
Yawwa, in kai wa mutum mugunta, zan cire ne in mayar maka abunka, tunda kai bawa ne na Ubangiji wanda ya halitta, kai kuma ka zo kana so ka cutar da wani halittan, kaga ba abun tausayi a jikinka.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.